Warwasa 24 TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar
To, salamu alaikum jama'a masu kallon mu wato a Hijira TV. Yau ga mu mun zo wato inda ake ɗaukar waƙa, wato studio na Hamisu Breaker. Ga shi dai yau muna tare da shi a wannan, za ku ji yadda za mu tattauna da shi. Da farko dai, salamu alaikum, sallama irin ta addinin Musulunci.
Wa alaika salam.
Da farko malam, muna so ka gabatarwa da masu kallon ka ya sunanka.
To, da farko dai assalamu alaikum, suna na Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi.
Da farko dai yanzu muna so a taƙaice rayuwarka.
Kamar kullum, ɗan takaitaccen tarihi na, mafi akasari mutanen da suke bibiya ta sun sani. Ni haifaffen Kano ne, sannan na yi karatu na a Ɗorayi Ƙarama Primary School. Dan a nan aka haife ni, sannan kuma na yi karatu na secondary school a Ɗorayi Babba. Ɗan takaitaccen tarihi na kenan wanda mafi akasarin mutanen da suke bibiya ta da su baka wannan.
To yanzu Hamisu Breaker, banda waƙa ka taɓa yin wasu sana'o'i kamar ɗaya ko biyu, ko baka taɓa yin sana'a ba sai waƙa?
Eh, gaskiya idan dai har aka ce sana'o'i, to na ɗan yi da dama kafin waƙa.
To za ka iya gaya mana kamar guda ɗaya zuwa biyu haka?
Eh to, ni tela ne. Wannan ma mafi akasarin masu bibiya ta sun sani. Abin da ba su sani ba shine ni tela ne, sannan kuma ni ɗan takalmi ne. Ina aikin takalmi.
To Hamisu Breaker, yanzu za mu iya tambaya ɗaya zuwa biyu kamar irin waƙoƙi da suke fitowa haka na bidiyo da na audio. To muna so kamar waƙa da ta yi fice a cikin waƙoƙinka ko kuma wanda kake so. Na san sama da waƙa kamar guda nawa kai, saboda muna so mu tantance. An yi hira kwanaki an ce kamar ka yi waƙa guda 50, 20, 30. Muna so ka gaya mutane a taƙaice. Na san kai ma ba lalle ka sani ba, amma daga su za mu fara. Ka gaya wa masu kallon ka, gashi suna kallon ka.
To yanzu ni ba zan iya cewa kai tsaye adadin waƙa ta kaza ba ne, sabida abu ne wanda ba yau aka fara ba. Duk abin da ka ɗauka shekaru kana yi, to lissafa shi zai zame maka abu mai wahala.
To yanzu za ka iya gaya mana daga shekara nawa ka fara waƙa? Ka san ana cewa a wannan shekarar ko waccan shekarar nan ko nan da shekara 3 za ga an ce mutum ya fito, amma za ka iya gaya mana kamar shekara nawa ka fara waƙa?
Eh, zan iya ce maka dai shekara 10. Lokaci ɗaya zan iya ce maka shekara 10. Na san na haura shekara 10 ina waƙa. Bayan nan kuma ba zan iya cewa komai ba.
A wane studio ka fara waƙa, kuma kana da maigida ko baka da maigida?
Studiyon da na fara waƙa a Tudun Murtala ne, studiyon Yax. Irin studio ne na cikin gida ma, ba cikin studio ba ne ba. A nan na fara waƙa. Daga baya, daga baya, daga baya na gangaro bayan irin ka san ita waƙa tana da wani abu guda ɗaya. Lokacin da kake yin ta ba shine wai yake nuna cewa lokacin ka iya ta ba, a'a, kawai dai kana gwadawa. To gaskiya na daɗe ina gwada waƙa kafin ma in bari wasu daga cikin abokaina su san ina waƙa, bare mutanen gari.
To Hamisu Breaker, kamar a lokacin waƙar begen Annabi ka fara ko waƙar siyasa ko waƙar soyayya?
Waƙar yabo na fara, waƙar begen Annabi na fara. Na daɗe ina waƙoƙin yabo kafin na koma waƙan soyayya gaskiya.
Da Allah ina so ka yi min ko guda ɗaya ne a taƙaice, ko da baiti ɗaya ne, saboda mutane su fahimci me nake nufi, saboda muna tare da su.
Mustapha Rasulillahi rainon Halima, shugaban ma'aikan Allah, kai nake kaiwa kukana.
Kai. Wai ana cewa Hamisu Breaker ni irin kamar rera waƙar nan da kuke yi haka. Ka ce daman gaske ne ba ƙarya ba. Da kuke irin maƙale murya kuke maƙalewa, ko ita ce ainihin kwamfuta take tacewa, ko kawai dama haka ne?
Yake faruwa, ita waƙa mafi akasari abin da mawaƙa suke kira baiwa shine ita muryan waƙan ba maƙale ta ake ba. Duk lokacin da za ka yi waƙa ita take zuwa. Za ka ji da ka ayyana waƙan za ka yi, za ka ji waccan muryar ta danne waccan ta ɗaga. Gaskiya mafi akasari ni a haka nake. Dan muryata ta magana daban, sannan kuma muryata ta waƙa daban.
Yanzu a cikin wannan wato wanda kuke tare da su, kamar wanda suka yi maka rana irin ko wanda kuke tare da su kamar abokanan sana'arka, kamar studio ɗin da ka zauna, Amma baka taɓa ganin ƙalubale ko wani nasara ko wani abu haka, ka san ana gamuwa da shi. Wani sai ce da akwai abin da ya taɓa ɓata mai a rai, akwai wanda abin da bai taɓa ɓata mai rai ba.
Eh to, akwai abubuwan da ba a mantawa. Akwai lokacin da na fara zuwa studio, na taɓa faɗa. Wani ya kalle ni ya ce lallai waƙa ta karye, almajirai ma sun fara zuwa suna buga waƙa. Kaga ba abu ne wanda zan manta ba, duk da ban riƙe shi ba. Duk da cewan yanzu irin muna tare da shi, ba shi kanshi bai san shi ya gayan maganar ba. Sannan kuma yanzu ni senior ɗin shi ne ma. To kaga shine abin da ake so a dinga kyautata harshe, ba wai ka ga mutum kawai dan kai kana studio ko kuma kana waƙa ka wulaƙanta shi, ba ka san me zai zo ya zama ba. Sannan idan dai har muka yi maganan iyayen gidana, ni mai gidana kaf Kannywood dai, idan ka ce waye mai gidanka, yana nufin wanda ya raine ka. To ni mai gidana kaga sunan shi Habib Director. Shi ne a hannun shi na tashi. To kaga ba kowa ne kuma ya san shi ba. Sannan idan muka ƙara gangarowa aka ce su waye suka min rana ko kuma abokai, ina da aboki a Kannywood sunan shi TK Adam. Sannan idan abin da ya sa na ɗauki TK shine mutumin da muka yi gwagwarmayan yawo, irin faɗi tashin tunanin ma mu zama masu waƙa muyi kaza. Ka gane irin abun?
Wai dama kamar ana irin tashi wai faɗi tashi haka. Studio ne kuka zauna ko da akwai inda kuke zama ko da akwai kowane studio za ka iya zuwa ka koyi waƙa shi a harkar waƙa?
Gaskiya kowane studio za ka iya zuwa ka koyi waƙa, amma duk abin da kake so ka yi, ka yi nasara sai ka jibince shi. Muna abin da yake faruwa, duk idan kana so ka yi waƙa har ka iya ta, har ka yi suna, har ka yi waye abin da kake so, da farko sai ka zama kai ɗin ka ɗauki rayuwarka ka mai da ita studio. Sabida a nan ne za ka ga wane ga yanda yake waƙa, wane ga yanda yake waƙa, wane ga yanda yake waƙa. A nan za ka samu ilimin yanda za ka yi taka waƙar. To kaga a nan muka goge. Kullum a studio muke rayuwa. Haka muka koyi aikin studio.
To amma ina ganin kamar sai in ga ana waƙa da mace da namiji. In wannan ta faɗa sai wannan ya faɗa. To kuma sai na ga kai salonka ba irin na wancan ba ne. Hikima ce ko ka gani kai wani mawaƙin yana yi ko wani tunani ne naka daban?
Eh to, zan iya cewa wani tunani ne nawa daban, domin lokacin da na zo na fara waƙoƙi, duk waƙoƙin da na yi suna da su, na sanu da su, babu mace. Dan a wannan lokacin mutane ma da yawa zata suke ba zan iya yin waƙa da mace ba. Lokacin kuma dalilin da ya sa bana waƙa da mace, ba a fara bani waƙoƙin fim ba. Kaga waƙar fim ce take buƙatar mace da namiji. Gaskiyar magana tunani ne na ga duk mafi akasarin mawaƙan mu da muka taso, abin da suke ta'allaka waƙoƙinsu a kai shine mace da namiji, saurayi da budurwa suke waƙa. Sai na ga ya kamata a ce in dai har mutane mawaƙa a duniya suna waƙa su kaɗai ana ji, to mu ma za mu iya yi a ji mu. Wannan dalilin ne ya sa na zo ina waƙa ni kaɗai kuma sai aka karɓa.
To yanzu Hamisu Breaker, a cikin waƙoƙinka kamar wanda ake ji yanzu, kamar a waƙa kamar biyar nake so ka lissafa mun, tunda ka ce ba adadi. Wadda ka sa su a rai suka aika saƙo kuma mutane suna ganin ka kuma su ma suna jin waƙoƙin, kamar wacce ce da wacce?
To da farko dai kaga akwai Shimfiɗar Fuska.
Shimfiɗar Fuska. To amma ina so kowacce sai ka mun baiti guda ɗaya saboda mutane su san yes. Har yanzu kowa ana cewa Hamisu Breaker, ana Hamisu Breaker da akwai album da ake ta so baka sani ba. Ana gaya wa da yake mu muna ɓangaren tambayoyi na wani abu, sai a ringa cewa yaushe album zai fita, yaushe za a yi waƙo, yaushe zai fita. Shi yasa muke so mu tambaya kuma ka gaya mutane. Ni baiti ɗaya nake so a wannan waƙoƙin da guda biyar da nake so kuma wanda za su fita.
To ba matsala. Ok, wanda za su fita a gaba?
Da wanda za su fita da wanda ka fi so a rayuwa ta duniya. Biyar nake so kacal.
To, Shimfiɗar Fuska ta fita, shine wanda nake cewa masoyiya tana da kyawu kuma ba ta ji da kai, hakan ne yasa ake mini barka.
Faruwar so ne abin kamar a mafarki, bayyana shi gare ki ne ya zama jan aiki. Za na kare hakinki ba ni san kira ki, ruwan ƙauna da za na sa a makoshi.
Na riga na fara son ka tun ran farko.
Sannan akwai waƙan Kece wanda nake cewa Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya ga baɗi zai gani gwanata.
Cikin masoyanki a yanzu na yi rata.
Tunda ni zan iya baki rayuwata.
Taho garan zana riƙe ki ba mugunta. Ni fa na ce ke ce masoyiyata, abin da soyayya ta sanar aminta. Tausayi ko kwa zaman mukai da fata. A gidan duniya samun masoyi daɗi, rashin masoyi shi ke cire nishaɗi. Da kin kira ni nan take zana amsa, auren ki nai niyya karkice na fasa. Za ki zan matata warai ya kunsa, duk kamanni na ki sun yi ba makusa. Walwala ta abar alfahari na, san ki yayi mini ɗauri irin na gwarmai.
Wai da Allah Hamisu Breaker, wai sai in ga ana wai za a ba da rayuwa, wai gaske ne a rayuwa a zuciyarka ko a zuciyar masoya? Saboda sai in ga mutane ana bin waƙa kamar za a yi kuka. Wannan maganar yaƙinin sawa ake ko kai ma yaƙinin kasa ne, ko dai ka gabatar da mutane ne su shiga wani sauƙi?
Wato hikima ne na magana. Akwai abin da ake nufi da rayuwa a hikimance. Mafi akasarin mutane idan ka ce musu rayuwa za su ce maka rai. Rai daban, rayuwa daban. Farin ciki shine rayuwar ɗan adam.
Farin ciki.
Idan dai har zan iya sadaukarwa da budurwata farin ciki na, to na bata rayuwata, shine kawai zancen.
Wai daman kana da budurwa ko dai kawai ka faɗa ne haka?
Na faɗa ne kawai.
Ba ka da budurwa?
Yanzu dai, yanzu ina da budurwa, amma lokacin da na yi waƙar bana da.
Soyayya fa kana yi?
Yanzu?
A'a, a daɗin. Saboda kalmomin soyayya da muke gani kana faɗa shine muke tunani ka yi soyayya, da ba kai soyayya wani lokacin ya za a gane, ko dai kawai hikima ce ta mawaƙi?
Wato akwai mutane da yawa da za ka ji suna cewa mafi akasarin mutanen da suka iya faɗa so a baki ba su iya shi a aikace ba. To muna daga ciki.
To mu je zuwa, ka gaya mun, ka yi min waƙa baiti ɗaya, sai ta biyu, sai ta uku, sai ta huɗu, sai ta biyar.
Na maka biyu.
Sai mu je ƙara shi. To ka yi mun biyu, ta uku nake so.
Ce Jaruma.
To.
Waƙan da nake cewa ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska a kanki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarrar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya a inda ya kanki ne za na jure wahalar zuwa garin nisa.
Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗau fansa. Jimirin jiran ki nai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani taki na lasa. Inda ya kan ki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu ƙaunar rikicin da na yi nisa. San babatin na fasa ko za a ce mini in ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ne.
Hai. To kuna kallon mu da wato Hamisu Breaker. Za mu tafi hutu na rabin minti kamun mu dawo.
A Warwasa 24 TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Aisha, wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin nan na Izzar So. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna A Warwasa 24 TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Maryuda Yusuf. Ina son ku kasance da kallon A Warwasa 24. Subscribing ko in ce ku danna ƙararrawa domin samun sababbin sakonninmu.